Yan uwa musulmi, dukkan ku kun ji abin da ke faruwa yau a Gaza. Wai mecece Gaza? Gaza yanki ne na ƙasar musulunci, ƙasar Falasɗinu wadda aka mamaye. Kuma Falasɗinu nan ita ce alƙibla ta uku ta musulmin duniya take. Masallaci na uku duk duniya, masallatai masu girma gare mu waɗanda adda harin masu ne guda uku: masallacin Makka da na Madina, to sai na Masjidul Aqsa. Wannan masallaci na Masjidul Aqsa da a Falastinu shine wa Ubangiji cikin Alkur'ani ya ce allazi barakana haulahu, masallacin da mun sa mashi albarka. Ba wai masallacin ba, har zagayen shi inda kun ka gani, duk wanda ya kalla da jiya da shekaran jiya sun ga abin da Yahuda suka yi. Wai da sun ka hana musulmi sallah cikin masallacin, kuma sun ka hana su sallah rihaban masallacin ɗakin Allah. Ga masu yi ma Allah sujada sun zo, ga Isra'ila ta hana su. Duniya tana kallo, duniyar da aka cewa 'yanci, a ba da 'yancin addini, suna kallo. Amerika na gani, Ingila na gani, Faransa, waɗanda masu taimaka ma Isra'ila. Sai musulmi sun kabbarta sallah, jami'an tsaro su zo su tunkuɗe su, duk duniya ta gani. Ɗakin Allah. Shi ko Allah ya wa man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuskara fiha. Duk duniya ba wanda ya zalunci bisa ga wanda ya hana ɗakunan Allah na masallatai a zo a yi zikirin Allah, a yi ma Allah sujada. Lokacin da Abu Jahal ya ce zai hana manzon Allah da sahabbai yin sallah cikin Masjidul Harami, Allah ya ce, watan baya ce, ara'aita allazi yanha abdan iza salla, ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa. To ƙarshe sai Allah ya ce kalla la tudihu. A'a annabi, kada kai biyayya ga Abu Jahali, wasa judu wa qatari, shiga masallacin kai sujada ga Allah, ka kusanta ga Allah. Ga wancan lokaci da Abu Jahal ya ce in Muhammadu ya sake shiga zan aiko mashi da 'yan majalisa, 'yan ta'addan gari. Don Abu Jahal su sun ka fara 'yan ta'adda, su sun ka fara 'yan ta'adda. Abu Jahali su ka zuwa su tarwatsa manzo Allah, su ka zuwa su kewaye gidan mai mutunci su ci mai mutunci, su ka zuwa su yi ta'addanci. Sai ce to zai aiko nadiya. Ubangiji ya ce to falyadu nadiya, in Abu Jahal ya isa ya aiko maka 'yan majalisar nashi, sanada'u zabaniya. Mu ko a ran nan za mu kira zabbaniyawa su zo su bisa ƙasa Allah, a ga jami'an tsaron da tun da kake duniya baka taɓa ganin irin su ba. In ba zabbani ya hito, billahi lazi jami'in tsaro sai ya je wadda bindiga ya ruga da gudu. Wanda a cikin tanka yaƙi in ya ga bazabbane ne da gudu zai hita daga tanka ya san inda dare ya mashi. Wanda a bisa ga kujerar mulki in ba zabbane ya tunkaro zai hita daga kujerar mulki ya san inda dare ya mashi. To ni zan kira zabbaniyawa. Abu Jahal ya ce shi me ya ce za a yi? Ya ce kun san mai gaskiya ne, in ya faɗi mai gaskiya ne, wallahi ba na aikawa. Abin nan da kun ji ya faɗi tana iya faruwa, shi yasa bai aika ba. To yanzu ga su suna hana mutane sallah. Wani irin yanci ne a ga duniya? Wani irin shugabanci waɗanda ƙasashe suka yi? Wace irin shugabanci Majalisar Ɗinkin Duniya ta kai? Wani irin shugabanci kotun duniya da kare haƙƙin bil'adam? Shin mu ba 'yan adam ba ne? Shin su Falasɗina ba mutane ba ne? Wurin nan gidan Annabi Ibrahim ne, Falasɗinu ɗin nan, nan ne cibiyar annabawa, nan ne Annabi Dawuda da Sulaimanu, gwamnatin Sulaimanu gaba ɗaya a wannan wuri ta zauna. Gaza ɗin nan, nan ne Salahuddin Ayubi ya zo ya yaƙi har ya ƙwaci masajilu a ƙasa. Nan ne watan Izzuddin, nan ne sarki Kudus ya gwabza da Tatar. Duk waɗannan wurare nan ne an kai yaƙe-yaƙe. To yau ga zaluncin da aka yi masu, ga abin da aka yi masu. Su da adda ƙoƙari, wani irin goyon baya sauran ƙasashen musulmi suka ba su? Da kamar yadda Amerika ta ce ita za ta goya mai Isra'ila baya, Ingila da Faransa duk sun faɗi haka. To manyan ƙasashen musulmi su hito su ce mu ma za mu goya ma 'yan uwanmu baya. To amma abubuwan da ke faruwa yana nan yana faruwa, sai dai su waɗannan bayan Allah suna nan ne. Daga ƙarshe 'yan uwa, me muka iya yi munan ne? Mu yi masu addu'a, mu nuna muna tare da su, mu roƙi Allah ya taimaka musu, mu kula da abin da suke ciki, mu kula da ƙaliyar da suke ciki. Mai yawa Allah ya karɓi addu'an mu. Kai addu'a ka sai Allah ya karɓa. Kuma in Allah ya tambaye ka mi kai ga 'yan uwanka, shikenan sai ka ce Allah gwargwado abin da naka iya na yi. Wani bai ma san abin da ake ciki ba, ci uku ya kai kullun. Idan akwai wani da an ka ɗauko ya ce wallahi 'yan gazzanga sun cika hitina.
Gidan mutum fa an ka zo an ka mamaye. Ɓarawo ya zo ya mamaye gidan mutum, tun yana ɗan yanki har ya mamaye, har ya ce kai ba ɗan ƙasa ba ne, ba halattacce ba ne. Kuma tuntuni mutanen ga suka kira su ɓangaren banda ɓangaren Hamas, su sun yadda a zo a yi Falasɗinun da Isra'ila, su a ba su halaccin su. Shin Tura ba su taimaka ba an kai Sudan ta Kudu, wanda su John Garang sun kai yaƙi, ƙasashe da yawa nawa an ka hitar? To me yasa ba za a ba su yancin su ba? In ma an yadda da kahuwar Isra'ila ɗin, to a ba su yancin su, a bar ma musulmi yancin su. To Allah, muna roƙonka ka taimaka ma waɗannan ƴan uwa, ka ba su mahita. Shi dai kafirci yana da ƙarshe, komi yana daga ƙarshe. Muna roƙon Allah ya ba mu aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara, da wannan ƙasa, jihohin da muke tare da su, da wannan ƙasa tamu. Allah ka sanya mana mahita, Allah ka sanya mana mafita, Allah ka sanya mana mafita cikin halin da muke ciki a cikin wannan niya. Muna roƙonka Allah ka ba musulunci da musulmi mafita. Shugabanninmu Allah ka yi musu jagoranci bisa ga abin da duk zai zama mai amfani gare mu da jihar mu da mutanen da za su taso baki ɗaya a jihar Zamfara. Allah, muna roƙonka ka ba da ikon tahiya bisa ga adalci da gaskiya cikin dukkan al'amuranmu na duniya da lahiranmu baki ɗaya.